Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci. Har ila yau muna cikin karanta muku littafin Na Dawo, ci gaban jarrabar rayuwa, kashi na 14. Mai gadi na buɗe gate, Aiman ya ƙarasa parking space yayi parking. Mai gadi ya ƙaraso tare da cewa, "Alhaji, barka da dawowa. Yau Malam Isa, ya aikin?" "Alhamdulillah." Ita dai Sadiya sai wani yauƙi take tana ƙara haɗe rai. "Yallaɓai, Islam tana maƙota. Na kai ta can ne domin ta ce min tana tsoron zama a nan. Gashi ba ku dawo ba." "Kai uban iyawa shine zaka kai ta maƙota salon a ce ba mu kula da ita?" Sadiya ta faɗa cikin faɗa. Bai ce komai ba har sai da Aiman ya ce, "Amma me yasa bata zauna nan wajen ka ba?" "Wallahi yallaɓai, na ce mata ta zauna, ta ce ita bacci take ji, to shine na kai gidan nan na jikin naku." Yayi maganar cikin girmamawa. "Shikenan, ka je ka taho da ita." Da sauri ya fita, ita Sadiya ta shige ciki. Aiman yana nan tsaye, mai gadin ya dawo ya same shi, "Yallaɓai, har sun rufe gida." "To shikenan, idan dai ka tabbatar Islam ɗin tana wajen su, da safen an taho da ita." "To yallaɓai, a huta lafiya. Allah ya sa," ya faɗa tare da wucewa ciki. Yana shiga ya ga Sadiya zaune ta haɗe rai. "Madanya dai, na ga mun dawo lafiya kuma kina fushi." Ɗago ido ta yi ta kalle shi tare da faɗin, "Ni fa na fara gajiya da halin wannan yarinyar, damar riƙon maraya sai Allah, amma ba zai yiwu yarinyar ta riƙa abin da ta ga dama ba, kamar ba ta da mafaɗa, haba. Gashi ta hana mu sakewa, gaskiya idan babu hali ka mayar da ita gidan Umma." Zama yi kan kujera ya kalle ta ya ce, "Haba Sadiya, me yasa kike son mayar da hannun agogo baya? Me yasa baki son duk abin da nake so kamar yadda duk abin da kike so ina so?" "Oh, haka ma zaka ce? To ai ke ya isa haka." Ta dakatar da shi sannan ta ce, "Yayi kyau, na gode." Tana faɗa tashi ta yi upstairs. Da gudu ta sauko daga upstairs tana hawaye, Mommy ta biyo bayanta da sauri tana faɗin, "Firdaus, magana fa nake maki." Juyawa ta yi, fuskar ta sharkaf da hawaye, ta ce, "Mommy, wallahi ko zan yi yawo tsirara sai na je na raba auren nan, ba zan iya ci gaba da ɗaukar wulaƙanci ba." "Amma kin san mu iyayenki ne ko? Kuma ba za mu taɓa cutar da ke ba." "Mommy, ki haƙuri, ni kam duk abin da zaki ce ba zan taɓa komawa gidan mijina ba." "Koma ta zama dole, domin kina ji babanku ya ce ki shirya, anjima mijinki zai zo ya ɗauke ki." "Ni gaskiya babu inda zani," ta furta tana sake fashewa da sabon kuka. "Firdausi, me yasa kika raina maganar mu? Idan kika zauna gida me amfanin zaman? Tunda mijinki bai sake ki ba." "Mommy, idan ya gaji ai zai kawo min takardata. Ni ba zan koma inda za a wulaƙanta ni ba. Can ɗin shine rufin asirinki, kuma ko dan ɗanki ai sai ki koma." "Mommy, daga ni har ɗana baya ganin darajar mu, gaskiya ni dai ba zan iya zama da shi ba." "Kin ji dai abin da daɗin ke ce. To ai Yaya Aiman ya ce kar in koma, ni wallahi da in koma gara in mutu. Ikon Allah, to bara mahaifinki ya zo sai ku ƙarata, ni kam na gaji. Suna zaune a dining area suna lafiyayyen break. Zainab ta kalli Islam ta ce, "Islam, a wani school kike?" "Al-Ansar, ni a nursery 2 nake." Murmushi ta yi tana faɗin, "Kina da ƙoƙari ko? Ba a wasa a school sai karatu." Ɗaga kai ta yi, "Mommy, ki ce ta riƙa zuwa muna wasa," cewar Ihsan. "To zan ce wa momin ta ta riƙa kawo ta." Bayan sun gama breakfast ta kama hannunta ta faɗa mai aiki ta kula da gidan, yanzu za ta dawo. Ba ta taɓa shiga gidan Aiman ba sai ranar. Ko ta yi knocking main door zai sada ta da falon, tsayawa ta yi. Sadiya ta zo ta buɗe, kallon su take ba yabo ba fallasa. "Ku shigo," ta faɗa. Sun gaisa sannan Zainab ta ce, "Na ga har 11 ba ku dawo ba, sai na ce ta kwana kawai, da safe sai a kawo ta." "Allah sarki, mun gode," Sadiya ta faɗa tana murmushin yaƙi. "Amma dan Allah a daina barinta da dare ita kaɗai a gida, saboda da a ce da 'yar aiki ma da da sauƙi, amma ita kaɗai gaskiya bata isa zama a gida ba." "Insha Allah, mun gode. Babanta ya fita wurin aiki, da ya zo kun gaisa." "Babu komai, ai ta ce za ta riƙa zuwa ko Islam?" Kai ta gyaɗa alamar eh. Ta tashi ta ce, "Bara na tafi saboda aiki zan yi." "To na gode." Har bakin ƙofa ta raka ta, tana dawowa ta kamo kunnen Islam har sai ta saki ƙara. "Dan ubanki idan kika ƙara zuwa gurin mai gadi wai an barki kina tsoro, sai na illata ki. Salon ki jawo mutane magana, shegiyar yarinya kawai mara ɗa'a." Ta ranƙwashe ta, ranar kuwa da ayyuka ta haɗa ta na wahala, wai punishment. Kotu. Kotu ta yi tsit bayan an miƙa wa alƙali case ɗin Mama da ke ƙarar Aiman. Barristers suka tashi suka gabatar da kansu. Salima ita ke kare su Mama, yayin da Barista Umar Zubair yake kare Aiman, wanda Momi ce ta ɗauke shi a matsayin lauya na Aiman. Sai Barista Abbas Magaji, shi kuma barista ne na Human Right. "Ya mai girma mai shari'a, ina so a bani damar yi wa Aiman Muhammad tambayoyi." Barista Umar ya buƙaci hakan. "Kotu ta baka," alƙali ya faɗa yana kallon shi. "Aiman Muhammad, muna buƙatar ka a gaban kotu." Tasowa yayi, Umma da ido kawai take bin sa, gaba ɗaya ya canza, ya zuge saboda an sako shi a gaba. Yana tsayuwa Barista Umar ya ƙarasa gabansa. "Kotu tana son sanin wane ne Aiman Muhammad, kuma menene aikinsa, sannan meye alaƙarsa da yarinyar da ake zargin ya aura." "Da farko dai sunana Aiman Muhammad, Sannan ni ma'aikaci ne a kamfani. Kuma yarinyar da ake zargin na aura ban ma san ta ba. Juyawa barista yayi, ya ce, ya mai girma mai shari'a, matar da ko sanin ta bai yi ba, ta yaya zai aure ta? Ina so wannan kotu mai adalci da ta watsi da wannan ƙara domin suna neman ɓata mashi suna ne ta hanyar wasa da hankalin kotu. Na gode. Komawa ya zauna, Salima ta miƙe ta ɗan rusuna. My lord, ina buƙatar kotu ta bani damar yin tambayoyi ga Aiman. Da hannu ya mata alama, ta wuce. Kallon Aiman take yana kallon ta, ita kanta ta tausaya masa sosai. Aiman Muhammad, shin ko kana da wasu maƙiya? Ai ɗan adam baya rasa maƙiya. Haka ne, ka ce baka san wata Safina da ake zargin ka aura ba. To me alaƙar ka da iyayenta? Kun taɓa samun saɓani da su ne? Ni ban taɓa ganin ta ba. Sai ranar da ta zo gidana kuma ta ce min wai ina auren ‘yarta. Juyawa ta ta kalli alƙali sannan ta ce, ya mai girma mai shari'a, ina so kotu ta bani damar yi wa mahaifiyar wannan yarinyar wasu tambayoyi. Kotu ta baki. Idan mahaifiyar Sabina na kusa, kotu na buƙatar ta a gabanta. Mama ta fito tana goge hawaye ta tsaya jikin kantar da ke kallon kantar da Aiman yake. Kotu tana son sanin menene matsayinki a gurin Sabina, kuma yaushe ne kuka bada aurenta ga Aiman. Ni mahaifiyarta ce, kuma tun lokacin da ta nuna tana son shi yana wulaƙanta ta, da kaina na je inda yake na roƙe shi kan ya aure ta domin ba ta da cikakkiyar lafiya, tana da amosanin jini. Kuma a lokacin ma suna tare da abokinsa. Wallahi ban masa sharri ba, ya aure ta kusan wata 8 da auren kenan. Ki daina kuka mama, wannan kotu mai adalci za ta ƙwatar muku da haƙƙinku kuma za ta ɗauki mataki akan wannan abin. Objection my lord. Barista Umar ya faɗa tare da miƙewa tsaye. Ya kamata lauyan wanda ya kawo ƙara ta daina ɗaura zargin kai tsaye akan wanda nake karewa. Barista Salima, a kiyaye. Kai ta ɗan duƙa, sannan ta je ta zauna. Barista Umar ya tashi ƙarasa gaban mama ya ce, ta ya kika gane ‘yarki ta ɓata kuma har kika ɗora zargin ɓatan naki akan Aiman? Shin ba ku waya a kowace rana? Ba ma yin waya don ni ban yi tunanin sun dawo ba. Na ga har an yi kusan watanni 5 sai na ce bara na je na ga ko sun dawo. Kina nufin kin fi watanni rabonki da ‘yar taki da kike ikirarin ke kika haife ta? Ai sun tafi can Germany, ban san sun dawo ba. Juyawa ya ce, ya mai girma mai shari'a, wannan matar ita ma tana buƙatar a tuhume ta domin babu yadda za a ce ɗan da ka haifa ya je wata ƙasar kuma babu waya sannan ya dawo bai neme ka ba, da alama kawai tana neman yin wasa da kotu. Objection my lord, Salima ta faɗa tare da miƙewa. Ya mai shari'a, barista Umar yana neman fito da wani abu wanda bai danganci shari'ar nan ba. Barista Salima, wannan abu yana cikin wannan shari'a, don haka barista Umar, ci gaba da tambayoyinka. Jikinta a sanyaye ta zauna, shi kuma ya yi murmushi sannan ya rusuna tare da faɗin, na gode mai shari'a. Ina jinki, ta yaya haka ta faru? Mama goge hawaye ta tare da faɗin, mun samu saɓani da ita, shi yasa ma tun kafin su tafi ba ta zuwa gurina daga ni har mahaifinta. Su waye waliyan da suka ɗaura auren? Ya jefo tambayar. Sadiya take zaune ta saki murmushi yayin da Aiman ya ƙura wa mama ido yana mata kallon maƙiya domin ƙiri-ƙiri ta yi masa sharri. Aiman za ku tambaya domin shi ne suka je suka ɗaura auren su ba tare da mun sani ba. A matsayinku na iyaye a ce ba ku san an yi auren ‘yarku ba? Na faɗa maka mun samu saɓani ne, aure abu ne daban. A matsayinku na iyaye dole ku ne waliyai matuƙar kuna raye. Ya juya ya kalli alƙali, ya mai girma mai shari'a, ina so kotu ta bani damar yi wa mahaifin Sabina tambayoyi. Kotu ta baka. Idan mahaifin Sabina na kusa, kotu na buƙatar sa. Shiru ne ya biyo baya, ya kalli mama ya ce, me ya hana mahaifinta zuwa? Baya jin daɗi. Ta faɗa idanunta a ƙasa. Juyawa ya kalli alƙali ya ce, ya mai shari'a, wannan mata kawai ‘yarta ta ɓata shine take son ta danganta abin da Aiman bisa wasu dalilai marasa tushe. Ina son wannan kotu mai alfarma da ta yi watsi da wannan ƙara domin akwai ayyuka da yawa a gabanta. Komawa ya zauna ya kalli barista Salima yana murmushi. Baristan wanda ke ƙara, ko kina da wata tambaya? Tashi ta yi ta rusuna ta ce, ina da ita ya mai shari'a. Ina so wannan kotu ta bani damar yi wa Sadiya matar Aiman tambayoyi. Kotu ta baki. Idan Sadiya tana kusa, kotu na buƙatar ganinta a gabanta. Tashi ta yi tana tafiyar ƙasaita har ta ƙarasa gurin. Kallon sa aka tsaya yi saboda kamar su da ta zo ɗaya. Hatta alƙali sai da ya zame gilashinsa ya kalle su sosai. ‘Yar hayaniya ce ta ɓarke a kotun kafin alƙali ya buƙaci a yi shiru. Mama kuwa ta je ta zauna. Salima ta ƙarasa kusa da Sadiya ta ce, kotu na buƙatar sunanki da kuma matsayinki a gurin Aiman. Sunana Sadiya Mustapha kuma ni ce matar Aiman. Shin ko kin san Sabina wadda ita ma ta kasance matar Aiman? Objection mai shari'a. Barista Umar ya faɗa tare da miƙewa tsaye. Ya mai shari'a, ina son wannan kotu mai alfarma ta yi barista Salima magana akan ɗaura zargin kai tsaye da take wanda nake karewa. Barista Salima, ki gyara yanayin tambayoyinki. Alƙali ya faɗa. Ita kuma ta rusuna sannan ta ce, ina sauraron ki. Babu wata mata Da yake da ita bayan ni. Kuma a cikin garin nan muke, sannan kaf danginmu babu wanda zai bada shaidar haka. Kallon mamaki kawai Salima ke binta da shi kafin ta ce, amma an ce mana kin fi shekaru 6 baki ƙasar, shin ko bayan dawowarki bai faɗa miki ya taɓa aure ba? Mace ɗaya ya aura, kuma bayan dawowata da wata 3 suka samu saɓani da ita ya sake ta. Shin ko za mu iya sanin wace ce? Sunanta Sajida, kuma ba a garin nan take ba. Ko bayan ya sake ta ma ta koma gidan iyayenta a Katsina. Juyawa Salima ta yi ta ce, ya mai shari'a, ina so a bani damar yi wa Umma wadda ta kasance uwar ɗakin Aiman tambayoyi. Kotu ta baki dama. Idan Umma na kusa, kotu na buƙatar ganinta. Tasowa ta tsaya a cikin kantar. Ko me alaƙar ki da Aiman da kuma ita Sabina da ake zargin ya aura? Aiman kamar ɗa yake a gurina domin ni yayar mahaifiyarsa ce. Kuma duk wani hali da yake ciki yana zuwa ya sanar min. Ita kuwa Sabina kamar suruka take a gurina domin matar Aiman ce. Shin su waye waliyan da suka ɗaura aure kuma a ina aka ɗaura? Gaskiya ban san waliyai ba domin watansa 3 da ɓata shi da ita, sai gashi ya dawo min da ita a matsayin wadda ya aura. Sai dai duka family ɗinmu ba su son auren, kuma daga baya suka saka ya sake ta. To ya zo ya ce min ya maida ta kuma zai fita da ita Germany domin a yi mata aikin ƙwaƙwalwa. To amma shin ita da ta dawo ta zo kun gaisa ko kuma kun haɗu da ita? A'a, ba mu haɗu da ita ba. Domin a ranar da ya dawo rikicin sakin Sajida ya taso, shi yasa ban tambaye shi ita Sabina ba. Kuma tun da suka dawo ban ganta ba, sai dai tabbas na san tare suka dawo domin Al'amin da ya kasance aminin shi ya san komai. Juya ta ce, ya mai shari'a, wannan matar tamkar uwa ce ga Aiman. Don haka ina so wannan kotu mai adalci da ta tuhumi Aiman ya dawo musu da ‘yarsu ko kuma ya faɗi inda ya kai masu ita ta je ta zauna. Barista Umar ya tashi ya yi wa sauran makusantan Aiman tambayoyi, suka ce su ba su san komai ba. Sai dai Al'amin bai samu damar halartar wannan shari'ar ba, shi ma juyawa ya ce, ya mai shari'a, wannan magana kawai shaci faɗi ce. Ina neman kotun nan da ta yi watsi da wannan ƙara domin shaidar mutum ɗaya baya wadatarwa, kuma duk sauran makusantan Aiman sun tabbatar mana cewa ba su san wata Sabina ba. Shi ma zuwa ya zauna bayan alƙali ya gama rubuce-rubuce ya ɗago kai ya ce, kotu ta ɗage wannan shari'a har zuwa sati 2, sannan kotu na buƙatar a gabatar da shaidu da za su ba mu hujja mai ƙarfi, sannan kotu na buƙatar a yi wa Aiman gwajin ƙwaƙwalwa, sannan a kawo mana shaidar cewa lallai Aiman da Sabina su ma'aurata ne tare da shaidar cewa sun je Germany da asibitin da suka je da kuma sauran bayanai. Sannan lallai muna buƙatar ganin waliyan da suka ɗaura wannan aure da bamu tabbatar ba. Tana tsaye kusa da mama tana ƙara ba ta haƙuri akan ta kwantar da hankalinta, insha Allahu za a ga Sabinar. Ganin Sadiya ta taho gurin ya saka Salima matsawa gefe don ba ta son hankalin mama ya ƙara tashi. Tana ƙarasowa ta kama ƙugu, wato baki daddara ba, ba za ki daina shiga abin da babu ruwanki ba. Murmushi ta yi tare da faɗin, ke mahaukaciya ce Sadiya, idan kina tunanin kin mantar da Aiman Sabina, ai kin san ni ba za ki mantar da ni ba, domin na san wace ce Sabina da irin gwagwarmayar da muka sha da ita. Ke da kika samu Aiman a sama, ita kuma ta sha wahala. Kuma bari ki ji, wallahi wannan shari'a yanzu aka fara, kin ji? Ba zan ajiye ba, kuma ko da ba a kawo min ba zan nema da kaina domin kare haƙƙinsu da shi kanshi Aiman da kika birkita masa tunani da asiri. Oh, lallai Salima, ashe bakinki bai mutu ba. Ƙwarai kuwa, bakina bai mutu ba, kuma ba zai taɓa mutuwa ba. Wallahi Allah ya fi ki. Na san burinki ki fasikanci da mijina don ki baƙanta min. Sadiya, jin an kira sunanta ya saka suka juya tare. Kallon Salima yayi sannan ya kalli Sadiya ya ce, mu tafi. Kallon Salima ta yi ta ce, za ki gane kuranki, suka wuce. Umma, Nazir da Malik suka ƙaraso gurin ta. Salima, sannu da ƙoƙari. Yawwa Umma, me Sadiya ke faɗa miki? Umma, barazana take min. Kada ki damu, Allah zai kare ki. Hawaye ta ji sun cicciko a idanunta, ta saka hanki ta goge tare da faɗin, Umma, ku yi taka tsantsan dan wallahi za ta iya yin komai. Ni kaina abin da ya saka na ja baya da ku saboda sakawa ta aka sace ni. Ta wahalar da ni, ta ce in fita a rayuwarku saboda kawai ranar da ta zo gidanki ta ji na ce zan gano wace ce ita Sadiyar. Nazir ya maimaita, ita fa wallahi babu abin da ba za ta yi ba. Ki yi haƙuri Salima, mun ja miki. Ba komai Umma, ai ba laifin ku ba ne. Ku dai mu ci gaba da addu'a Allah ya fito da gaskiya. Insha Allah. Sallama ta yi da su Umma, sannan ta wuce ta bar su suna jimami. Tana shiga mota Asma'u ta tada motar suka bar harabar kotun. Amma ban taɓa ganin rikitacciyar shari'a kamar wannan ba, ni fa abin yana bani mamaki. Han, Asma'u kenan. Rabu da mutum, wallahi wannan aikin asiri ne fa. Kai ɗan adam, to amma ta ya kike ganin gaskiya za ta fito? Bincike da kuma addu'a zan yi iya bakin ƙoƙarina don ganin in tona asirin Sadiya, idan ma gaskiya ce ko ƙarya. Ni ma insha Allahu zan taya ki da binciken wannan gaskiya don ganin kin yi nasara. Na gode sosai Asma'u, kada ki damu, yanzu a ina zan sauke ki?
Gidanki zan je mana, Mujahid baya gari ne? Komai zai iya faruwa Asma'u, ke dai mu je gidan naki. Ni zan kira Mujahid a waya da yi masa bayani. Ok, lallai wannan yarinyar ta raina wa kanta hankali, ban san me take nufi da mu ba. Shine abin da Sadiya ta faɗa tana kai gorar ruwa saitin bakinta tare da shanyewa. Momi ajiyar zuciya ta sauke tare da faɗin, muka yi maganin Hajiya Umma ma bare wannan ƙaramin alhakin, ba dai kuna kama ba? To next time ke za ki je kotu a matsayinta. Barista Umar sai lokacin ya sauke hannunsa daga goshi tare da faɗin, yarinyar wallahi ta suɓarar da ni a kotun nan. Na yi mamaki domin namiji ma baya kada ni a shari'a bare mace. Momi, ni ina ganin kawai ranar da za a yi abin kar ta je, ni ma ba zan je a madadinta ba, domin ni ban san komai game da aikinta ba. Shikenan, amma ranar dole ki yi haƙuri ki je gidan. Amma ranar dole ki yi haƙuri ki je gidanta, ki zauna na yini guda, sai dai ki yi taka tsantsan domin kin san dai ke matar aure ce, so kada ki watsar min da kima da kuma darajar aurenki. Insha Allah zan yi hakan Momi, domin ni kaina ba zan bari in yi abin da zai taɓa mutuncin aurena ba. Yayi kyau, ta faɗa tare da juyawa kan Barista Umar. Kai kuma ka jajirce domin ganin ranar ka ɓata mata suna a gaban alƙali ta yadda babu wanda zai ƙara ɗaukar kes ɗin shi ya bata. Girgiza kai yana wani shu'umin murmushi. Miƙewa Sadiya ta yi ta ce wa Momi za ta tafi domin kada Aiman ya ga ta daɗe. Hannun shi da ya yi tagumi ya ji an janye, ɗago kai ya kalle ta tare da sauke ajiyar zuciya. Islam, daman kina gidan amma na ji ko ina shiru kamar baki nan. Daddy, tunanin me kake? Ta faɗa tare da zama a gefensa. Babu komai ƴata, kawai na ji gidan shiru shi yasa na zauna ni kaɗai. Kallon kumatunta yayi ya ga sawun yatsu a kuncinta. Shafa gurin yayi cike da mamaki ya ce, waye ya mare ki? A daidai lokacin Sadiya ta shigo bakinta ɗauke da sallama. Da ido yake binta da kallo har ta samu guri ta zauna. Momi ta ce me yasa baka je ba? Ba ni da nutsuwar zuwa ne. Wallahi har yanzu hankali na a tashe yake Sadiya. Wannan wani irin baƙin ƙazafi ne. Kada ka damu dan ba za su taɓa yin nasara a kanka ba. Na faɗa maka Umma ba ta ƙaunar ka amma sam ka ƙi yarda. Bai ce komai ba akan hakan. Sai Islam da ya kalla ya ce, shatin yatsu na gani a fuskar Islam shine nake tambayar ta. Gaban Sadiya ne ya faɗi amma ta dake ta ce, yatsu kuma? Kana nufin mari? Eh mana. Ta taso ki duba kuncin nata. Kuma ki tambaye ta waye yayi mata wannan duka haka. Islam ɗita zo in gani. Ta faɗa tana kallon ta. Islam ko jikinta sai rawa yake. Haka ta ƙarasa gaban Sadiya. Tab ijan. Sadiya ta faɗa tana shafa gurin. Waye ya mare ki? Girgiza kai ta yi alamar babu kowa. Ki faɗa min mana waye ya mare ki? Ko malamin ku ne? Jin haka yasa Islam ta ɗaga kai alamar eh. To ka ji fa. Wani laifin za ta yi a hukunta ta. Ban yarda da hukuncin mari ba. Islam, wani malami ne? Faɗa min. Bakinta na rawa ta ce a school. Shikenan, ni zan je school ɗin da kaina. Wallahi ba zan lamunci mari ba. Idan suka kurmanta min ita fa. Haba darling, ka bari gobe zan kai ta. Ni sai in ji dalilin marin, amma kai dai ka huta a gida saboda kana fita mutane za su maka yiwu a ka. To sai me kuma? Su yi ta yi, ni wannan ba zai dame ni ba. Gobe ni zan kai ta school, ya faɗa tare da miƙewa yayi sama. Kallon Islam ɗin ta kama kunnenta suka wuce ɗakin Sabina da ya kasance shine ɗakin ta yanzu. Kulle ƙofar ta yi tare da murɗo kunnenta, ƙara za ta yi. Sadiya ta ce idan na ji kin yi ƙara sai kin ci uwarki. Shege yarinya, uban waye saka kika fita falo? Ban hana ki ba? Ki haƙuri Momi, ba zan sake ba. Wallahi idan kika ƙara sai na saka an mayar da ke ƙauyen ku shegiya. Ta rankwashe ta tare da ture ta. Kuma wallahi bakin ki ya kuskura ya furta cewa ni ce na mare ki, tabbas za ki gane kuranki, ta faɗa tare da miƙewa ta fita ta bar ɗakin. A ƙofar gidan Al'amin suka yi fakin, cikin sallama suka shiga cikin gidan bayan mai gadi ya buɗe masu gate. Fatima ce kaɗai a falon tana kallo lokacin suka shiga. A'a, yau Sadiya ce a gidan namu, sannin ki da zuwa, ku zauna mana, ta faɗa tana nuna musu gurin zama. Baƙi muka yi a gidan, Bilkisu ta faɗa tana fitowa cikin falon. Ita ma kujera ta samu ta zauna. Sadiya ce matar Aiman. Eh, na gane ta ai, mamaki nake dan ni ban san ta ba sai a hoto, yau ga ta a gidanmu. Murmushi suke su duka biyun kafin ta ce Al'amin yana nan kuwa? Eh, bai daɗe da dawowa ba, bara na kirawo muku shi. Lallai yau za a yi ruwan sama, Bilkisu ta faɗa tare da tashi ta nufi kiran Al'amin. Ita kuma suka ci gaba da hira tare da Fatima. Tana ta mata mitar rashin zuwa. Ita kuma murmushi kawai take. Ashe dai da gaske ke ɗin ce, wato shine Aiman bai faɗa min ba ya bari kuka min bazata. Kai ma ɗin? Ta faɗa tana murmushi. Eh, ai gaskiya ne, mijinki ya koya miki rashin zumunci. Murmushin da ta yi yanzu har sai da suka bayyana kyawawan haƙoranta. Bilkisu ta kawo musu ruwa sannan suka sake gaisawa. Gyara zama ta ce to na zo neman alfarma ne domin kai ne ka fi kusanci da Aiman. Ina jinki, wace alfarma? Bilkisu da Fatima suka tashi. Ta yi saurin cewa ku zauna. Ya za ku tashi bayan maganar duk ta shafe ku? To fa mu kuma, Fatima ta faɗa tare da zama, ita ma Bilkisu zaunawa ta yi. Sunana Barista Salima ba Sadiya ba. Dukkansu cike da mamaki suke kallonta. Asma da ke gefe murmushi kawai take.
Amma na farce ku ko? Kuma ban faɗa muku da farko ba. Ku yi haƙuri, dariya kuke ta bani shi yasa na kasa faɗa ɗin. Alamin ya ce gaskiya sai yau na ƙara tabbatarwa da cewa kuna kama da Sadiya sosai. Dan da baki faɗa ba har ki tafi ba za mu yi tsammanin ba Sadiya ba ce. Amma fa abin da mamaki wallahi, ku da ba 'yan biyu ba, babu mamaki a hukuncin Allah. Salima ta faɗa tana kallon Fatima. To ina jin ki, wace alfarma kike biɗa? Masu sauraron mu, ku dakace mu a nan, mu haɗu da ku a kashi na gaba don jin yadda za ta kaya.